Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Masu kallon mu, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna ayyukan aikin hajji. Wannan shiri shiri ne wanda za mu kawo muku hukunce-hukuncen aikin hajji a taƙaice, ta yadda mahajjata insha Allahu ta'ala idan suka saurari wannan shiri zai taimaka musu wajen gudanar da aikin hajjinsu daidai yadda yake a mahangar shari'a. Abu na farko da za mu tattauna a kansa a cikin wannan mas'ala ta aikin hajji shine wato matsayin shi wannan aikin hajji a musulunci. Wannan abu sananne ne cewa aikin hajji yana daga cikin daruriyatuddin. Abin da ake nufi da daruriyatuddin shine dukkan wani malami da ya wayi gari da sunan cewa shi musulmi ne a matsayinsa na malamin musulunci, kowace irin aƙida ce da shi, sawa'un ash'ari ne shi, shi'i imami ne shi, ko kuma mu'tazili ne, ko ma wace irin aƙida yake da ita, to ya yadda ya tabbatar da cewa hajji yana daga cikin wasu ayyuka na wajibi da suka tabbata a cikin addinin musulunci. Ba ma ɓangaren aƙida ba, kowace irin mazhaba ce da mutum ba malike ne shi, ba shafi'e ne shi, ba hambale ne shi, ba halafe ne, ba hanafe ne, shi'a imami ne, to ya san cewa a cikin addinin musulunci asalin wajabcin hajji abu ne wanda yake bayyananne, abu ne wanda yake wadih, abu ne wanda yake ƙarara. Babu wanda yake da musun cewa a cikin musulunci babu aikin hajji, ko kuma babu wanda zai musanta cewa a cikin musulunci da akwai aikin hajji. Kai ba ma wai kawai malamai ba, duk mutumin da ya wayi gari a matsayinsa na musulmi kuma yana jin maganganun da malamai suke akan hukunce-hukuncen addinin musulunci, ya tabbatar da cewa aikin hajji wani aiki ne wanda Allah ta'ala ya wajabta shi akan dukkan musulmin da ya cika sharuɗa. Kai ba ma wai kawai waɗanda suke cikin musulunci ba, duk wanda yake kallon musulmai yake bibiya abin da musulmi suke, to ya san cewa daga cikin ayyukan ibadu na musulmai akwai wani aiki da suke tafiya wani wuri a wani lokaci mai suna aikin hajji, wanda kuma suke gudanar da wannan aikin. Wannan a taƙaice aikin hajji yana daga cikin daruriyat na musulunci, ma'ana wani abu ne wanda yake tabbatuwarsa a cikin musulunci ba abu ne ɓoyayye ba, zamansa a cikin musulunci ba abu ne ɓoyayye ba, wajabcin asalin aikin hajji a cikin musulunci ba abu ne wanda al'umma take da saɓani a kansa ba. Wannan janibi na farko kenan. Abu na biyu da za mu yi magana a kansa shine wajabcin aikin hajji. Aikin hajji wajibi ne akan dukkan mutumin da ya cika sharuɗa. Nan gaba za mu zo mai bayani waɗannan sharuɗa na aikin hajji menene su, yaya suke. Don haka a rayuwar mutum, mutum ko shekaru nawa ya a duniya, daga lokacin da ya balaga har lokacin da zai bar duniyan nan aje a saka shi a cikin kabari, to aikin hajji yana wajaba a kansa sau ɗaya. Idan ya yi wannan aikin hajjin ya sauke farali kenan. Duk kuma wani hajji da zai zo a baya sunansa na mustahabbi, ko kuma wani hajji daban ya zama wajibi a kansa ta hanyar bakance ne, ko ta hanyar rantsuwa ce, ko kuma ta hanyar alkawari ne. Amma hajjin da yake zama wajibi a kan mutum a rayuwarsa baki ɗaya so ɗaya tal yake wajaba a kansa. A nan akwai wani al'amari da ya kamata mai tsokaci zuwa gare shi. Wannan al'amarin kwa shine da yawa mutane sukan tattauna wata magana, sai mutane su ce ai aikin hajji abu ne muƙaddari, Allah yake ƙaddara maka. Idan Allah ya ƙaddara maka aikin hajji ko ba ka da ko sisi sai ka je. Idan Allah bai ƙaddara maka aikin hajji ba Ko kafi kowa kuɗi a duniyan nan, to ba za ka je ba. Da wannan ne suke ƙoƙarin su ce don haka ba ƙoƙarinka ba ne zai kai ka aikin hajji, ba sa'ayinka ne zai kai ka aikin hajji ba, ba himmarka ce za ta kai ka aikin hajji ba, kawai ƙaddarawa ce. To a nan sai mu ce gaskiyar magana akwai wato abin ba a fahimce shi yadda ya kamata ba. Na'am, komai da ka gani a duniyan nan, tadbiri wato gudanar da duniyan nan da abin da ke cikinta, gudanar da halitta da abin da ke cikin halitta yana hannun wa? Yana hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma da wace ma'ana ne cewa Allah yake kaddarawa? Idan muka ba da misali a rayuwar mu ta yau da kullum, mutumin da zai wayi gari yana da iyali ko kuma ba shi da iyali, mu koma tun farko, mutumin da ya taso ya hankalta yanzu ya kai manzalin da ya kamata ya nema. Idan yana so ya nema, yana da burika iri-iri a rayuwarsa. Yana so ya aure, yana so ya samu aikin yi, yana so ya sami gidan da zai zauna, yana so ya samu abin hawa, yana son ya samu abubuwa da dama, achievement a rayuwarsa. Ba zai je ya zauna ya ce idan Allah ya kaddara min na samu sana'a in samu, in Allah ya kaddara min na yi aure na yi, in Allah ya kaddara min na yi karatu na yi, in Allah ya kaddara min na yi gida na yi, in Allah ya kaddara min kaza da kaza. Na'am, idan Allah ya kaddara ma za ka yi, amma mu sani wannan duniya ɗin nan duniya ce ta al'asbabu wal musabbabat, duniya ce ta sababi da abubuwan da suke sabbabuwa. Ma'ana shine duk wani abu da za ka yi akwai hanyar da za ka bi ka je wannan abun. Idan kana so ka yi karatu, ba za ka kwanta a gida ba sai ka ce in Allah ya kaddara zan yi karatu sai na yi karatu. A'a, sai ka tashi ka shiga makaranta, kuma kullum sai ka tafi makarantar nan, kuma sai ka ringa ɗauko littattafanka kana muraja'a, sai ka dage ka yi himma, sai karatun nan ya samu. Wato a nan me ya kaddara Allah a nan? Kaddara Allah da har ya halicce ka, Allah kuma ya halicce ka ya raya ka har zuwa wannan munzalin da za ka je kai karatu, sannan Allah ya baka hankalin da za ka iya fahimtar karatu, sannan kuma ka himmatu, Allah ya baka hankalin ka gano cewa yin karatun nan yana da muhimmanci, ka zaɓi kuma ka tafi kai karatun. To wannan kaga kaddara Allah ita ce wannan, ya halicce ka ya raya ka kuma ya baka hankalin da za ka yi tunani. Yanzu ya rage ina ka ka yi tunanin cewa yanzu bari na tafi makaranta. Hakanan Allah ya wajabta mana sallah. Sallan nan da Allah ya wajabta mana, da Allah ya halicce ka ya raya ka har ka balaga, sallah ta zama wajibi a kanka. To ba za ka kwanta a cikin ɗaki ka ce idan Allah ya kaddara sai na yi sallah, in Allah bai kaddara ba ba zan yi sallah ba. A'a, kaddarawa Allah ɗin nan da ya halicce ka, kaddarawa Allah ɗin nan da ya raya ka har ka balaga, kaddarawa Allah ɗin nan da ya baka hankali da za ka iya gane cewa sallan nan ta wajaba a kanka. Yanzu kuma hankalin nan da Allah ya baka wani remote control ne naka, sai ka duba ka gani cewa ai Allah ya wajabta min sallah, to saboda haka daga lokacin sallah yayi sai na tashi na je na yi alwala na yi sallah, sannan kaga na sauke faralin da yake kaina. Ba dalili ba ne akan mutum ya zauna ya ce a ce Zaidu me isa ba kai sallah ba, ya ce Allah bai kaddara ba, da Allah ya kaddara da na yi sallah. Wannan kuskure ne. To haka nan mu komo maganan mu ta asali akan aikin hajji. Duk mutumin da Allah ya halicce shi ya shigo wannan gida na duniya, ya wayi gari ya tsinci kansa a musulmi, ya tsinci kansa a matsayin ya balaga, nauyin shari'a ya hau kansa, sai kuma yana cikin nema sai Allah ya hore masa wadata wacce zai je aikin hajji. To anan ba shi da uzurin ya ce ai Allah bai kaddara min ba in je aikin hajji, da Allah ya kaddara min da na tafi. A'a, da Allah ya halicce ka ya raya ka ya baka hankali ka gano cewa aikin hajji wajibi ne a musulunci, ya baka iko na wadata ta dukiya, to anan Allah ya gama kaddara maka aikin hajji. Abin da ya rage a gurinka kai kuma sai ka yi motsi, ka tashi ka tafi inda ake rijista ta aikin hajji, ka je ka yi rijista. Yadda ake biyan kuɗin aikin hajji, ka je ka biya kuɗi. Yadda ake biyan kuɗin biza, ka biya kuɗin biza. Duk wani abu da ya shafi wannan aikin hajjin a daidai lokacin da ake yin sa, wajibi ne ka je ka gabata ka ƙaddamar. Idan baka yi haka ba, ka sami iko da lokacin da za ka iya zuwa Ka yi fasfot, ka samu biza, ka samu duk abin da ake buƙata a lokacin aikin hajji, sai mutum ya shantake ya ƙi, to a wannan lokacin istaqarra alaihi alhajju, aikin hajji ya hau kansa, ya wajaba a kansa. Idan da zai mutu, wannan aikin hajjin da bai ba, za a fitar da kuɗin wannan aikin hajjin daga asalin dukiyarsa kafin a raba ta. Kun ga kenan a nan abin da ake nufi da hajji ya wajaba a kan mutum shine duk mutumin da Allah ya halicce shi, ya kai shi har ya balaga, kuma ya ba shi dukiya, ya ba hore masa wadatar da zai iya biyan kuɗin aikin hajji, ya ba shi lafiya, ya ba shi hankali, to a sannan in dai ya tsinci kansa a wannan yanayi, dole ne ya la'akari da lokacin da zai rijista aikin hajji da biyan kuɗin aikin hajjin da duk wasu irin processes da wasu irin ijra'at, duk wani abu da yake yana da alaƙa da sai ka yi shi ne zai baka daman ka yi aikin hajjin nan. Wajibi ne mutum ya gabata ya je ya yi waɗannan abubuwa domin ya samu ya wannan hajjin. Idan ba haka ba, to wannan aikin ya zama wajibi a kansa. Tamkar mu ce mutumin da lokacin sallah ya yi zamansa ya ƙi yin sallah har lokacin sallah ya fita. Kun ga a nan idan duk da lokacin sallah ya fita, sallah tana kansa, sai ya rama wannan sallar. To shi ma haka aikin hajji, idan ka samu sukuni da ikon yinsa a wannan lokacin da ka sami ikon yinsa ka ƙi zuwa ka yi, to wannan shi kenan za mu ce hajjin nan yana kanka. Ko da mutum mutuwa yayi, to fa sai an fitar da wannan kuɗin aikin hajjin daga cikin asalin dukiyarsa domin a yi masa wannan hajjin. Kamar yadda ita ma sallah haka take, azumi ma haka yake. Mutumin da ana bin sa sallah bai yi ba, in ya mutu za a fitar da kuɗin sallan nan daga cikin asalin dukiyarsa. Mutumin da ake bin sa azumi bai yi ba a lokacin da zai iya yi, ko wata matsala ce ta sa bai ba, amma ya warke lokacin da zai iya ramawa ya yi bai rama ba har ya mutu, za a fitar da kuɗin ita wannan shi wannan azumi a yi a biya masa, a je a yi masa wannan azumi. Hakanan humusi, zakka da abubuwa daban-daban. Wannan bai keɓanta da hajji ba, domin abin da ake nufi haƙƙoƙi na Allah Tabaraka wa ta'ala, kama daga abin da ya shafi sallah, zakka, azumi, hajji da sauransu, duk wannan hukuncin suke da shi, ba kiyasi ba ne, a'a hukuncinsu haka yake ƙarara, ya tabbata a cikin addini na musulunci. Saboda haka abin da za mu rufe wannan magana da shi, aikin hajji wajibi ne ga mutumin da yake ya balaga, yana da hankali, kuma ya samu ikon yin aikin hajjin nan, to a rayuwarsa sau ɗaya aikin hajji ya wajaba a kansa. Mutum ba zai fake da cewa Allah bai kaddara masa aikin hajji ba. Mutum ba zai fake da cewa aikin hajji muƙaddari ne ba, sai wanda Allah ya kaddara wa zai, wanda Allah bai kaddara masa ba zai ba. Mun yi bayanin me ake nufi da Allah ya kaddara maka aikin hajji, me kuma kai wace irin rawa za ka taka wajen ka je kai wannan aikin hajji. A wannan zamani namu za mu ga akwai bambance-bambance da ainihin dacen. A dacen mutum idan ya sami ikon yin hajji, za ka ga wasu lokuta zai ɗauka, ƙarshenta sai ya yi guziri, ya samu tawaga da za ta tafi, watakila akan jaki za a tafi, ko akan doki za a tafi, ko akan raƙuma za a tafi, irin dai abubuwan hawa na wancan zamani. To a wancan zamanin fa su ma duk mutumin da ya sami irin wannan ikon, ya samu lokacin da zai bi tawaga, ya samu abin hawan da zai hau, raƙumi ne, doki ne, jaki ne, ya bi wannan ayari su tafi ko wata nawa za a yi a wannan hanya ɗin, wannan fa shine ikonsa. Ballantana mu yanzu alhamdulillah Allah ya sauwaƙe mana al'amura. Yanzu a jirgin sama ne, abin da ya rage shine ka je ka yi rijista, ka biya kuɗi, ka shirya komai, duk abin da ake samina ce da ake bita ce da ake, ka je ka yi duk wannan abin wajibi ne ka yi. Idan ka je ka yi ka kammala komai, sai ka yi jira a sanar da kai a ce to yanzu ku kuna cikin tawaga kaza, lokacin ku yayi, ku zo ku tafi. Saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakata, sai a saurare mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.